Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 17. Yana fito da kan motarsa daga gida ya ɗauki waya ya kira Fawaz. Tana shiga ya ɗaga, shi ma lokacin ya fito daga asibiti ne zai koma gida domin tun da sassafe ya je. Fawaz, akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi. So na san kana gida, ga nan zuwa. Ok, to ka ƙarasa gidan, ni ma yanzu zan koma, na ɗan fita ne. Ina ka je da safe haka? Yau weekend fa. Fitar ce ta kama ni, amma ga nan yanzu zan koma. Ok, ya katse wayar ya ci gaba driving yana mai shirya irin maganganun da zai faɗa wa Fawaz. Fawaz kuwa tun da ya shiga layinsu ya hango motar Zayan ta faka daga gefe, shi ma ƙarasawa nan ya yi, sannan ya yi parking a bayansa. Yana fitowa ya ga Zayan ma ya fito, duk da ya ga yadda ya haɗe fuska amma ya waske tare da faɗin, "Ka koma cikin motar mana mu shiga gidan." "Ai ba zan ƙara shiga gidanku ba, kamar yadda na ba da umarnin kada a ƙara barin ka shiga gidana. A da na yi niyyar zuwa ba wa Ramlat haƙuri, amma yanzu na fasa." Zayan, ko ma wace magana ce bai kamata mu yi ta a waje ba. Duk da area namu ba giccin mutane, amma ina ganin mu shiga gida ya fi. "Ba zan shiga ba, ko ana dole ne?" Zayan ya faɗa cikin tsawa. Cikin ɓacin rai Fawaz ya ce, "Ba a dole, amma ni ba ɗanka ba ne da za ka zo kana min shouting." "Na yi shouting ɗin me za ka iya?" Zayan ya ƙara faɗa cikin faɗa. Zayan, idan da na san haka za ka zo kana shouting a gabana, da ban bari mun haɗu ba. Kwalar rigar Fawaz ya kama, sannan ya ce, "Ina Amatul Ahad?" Hannunsa Fawaz ya riƙe tare da fusgewa, ya kuma ƙara damƙa a karo na biyu. "An ce kai ka zo ka ɗauke ta. Daman tun ranar da ka fara zuwa na fara zargin ku. Wataƙila ma da kai ta fara lalata a New York." Jin haka ya saka Fawaz shaƙo wuyan Zayan, idanun shi tuni sun kaɗa sun yi jajir. Wani dattijo maƙocin su Fawaz ya fito daga gidansa, ya ga abin da ke faruwa ya yi fakin motarsa, ya fito zuwa inda suke. Raba su yayi sannan ya ce, "Da girman ku, ƙananan yara ne ya kamata su yi haka, haba Fawaz." "Daddy ya alaƙanta ni da kalmar mazinaci kuma shi ne ya fara cakumata. To waye in ba haka ba, in ba mazinaci ba, waye ke bin mata, matan ma har da matar aure?" Ai jin haka ya saka Fawaz ƙara yunƙurowa da sauri dattijon ya riƙe shi. A'a fa, ya juya kan Zayan ya ce, "Kar in ƙara jin ka faɗi haka." "Wallahi sai na faɗa, kuma zan sakar maka Amatul Ahad in ya so sai ka aure ta. Dan ba mamaki kai ne ka goga mata HIV ɗin, wawa kawai. Za ka ga abin da zai biyo baya." Yana gama maganar ya shiga motarsa ya fige ta da ƙarfi. "Daddy, kana jin irin maganganun da yake faɗa mini fa. Ka rabu da shi. Na lura ransa a ɓace yake. Fawaz, kowa na yabon ka, mun san kai mai haƙuri ne, amma bai kamata ka zo ka riƙa faɗa haka ba. Idan mahaifinka ya san wannan ba zai ji daɗi ba. Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka ƙara masa wata maganar, ka bari ya sauko." "Na gode Daddy," Fawaz ya faɗa sannan ya nufi motarsa ya tayar. Yana tsaye a ɗakinsa ya yi jim, ya rasa abin da ke masa daɗi. Gaban side drawer ya je, ya janyo ya ɗaga result ɗin Amatul Ahad. Ya Rabbi, me abin yi yanzu? HIV positive. Idan har Zayan ya saki Amatul Ahad, ya zan yi? Ba haka na so ba. Kwanan Amatul Ahad 4 a asibiti kafin ta samu ta warware sosai. Tafiya ma a dudduƙe take yi, amma yanzu kam tana iya miƙewa tsaye, sai dai har yanzu tafiyar ta ba daidai ba ce. Fawaz na zaune suka fito ita da Zaliha daga toilet ta yi alwalar sallar azahar. Lokacin shi kam tuni ya yi sallah a masallaci. Shi ya shimfiɗa abin sallah, Zaliha ta zuba mata hijab, tana idar da sallah ta miƙe a hankali daga kan abin sallah, ta koma gefen gadon ta zauna. Kallon Fawaz ta yi, ta ga har lokacin ya ƙi ɗauke kansa daga gare ta. "Ki hau kan gadon ki kwanta, na gaji da kwanciya wallahi." Ta furta a hankali. "Ok, Zaliha, saka mata filo a kan rug ɗin, ta zauna ta miƙe ƙafafunta." Kallon shi ta yi, ta cune fuska. Ya yi murmushi ya ce, "Ai ba na son ɗinkin ya kuma samun matsala. I'm sorry, dole sai kin kula sosai. Ba kowane irin zama zaki ba." Zaliha kuwa ta ɗauki filo da yake yana da laushi ta ajiye mata a ƙasa, ita kuma ta koma ta zauna. "Anty, bara na ɗan fita." "Me yasa?" "Ba komai, kawai zan ɗan ga waje." "Ok, to shikenan, kar ki jima." "To." Shi ko Fawaz daɗin haka ya ji, don haka tana fita ya ce, "Me yasa idan kin idar da sallah ba ki yin addu'a?" "Ina yi mana." "Ni ban ga alama ba, ko a sujjada ma ya kamata ki faɗa wa Allah buƙatunki. Sannan idan kin idar da sallah ma ki tsaya ki addu'o'i sosai, amma ba ki yi, na daɗe da lura da hakan." Shiru ta yi bata ce komai ba. "Amatul Ahad, idan kina cikin matsala ba wai kawai ki ce Allah ka yaye min shine addu'a ba.
Ki riƙa ma Allah kirari, musamman Ya Wadud. Ki yawaita faɗarta, sannan sunayen Allah guda 99 ki roƙe shi da su. Zai amsa miki, musamman addu'a a cikin sujjada, ki yawaita yi, kin ji? Amma muddin baki addu'a, to ba za ki ga daidai ba. Insha Allah zan gyara. Kenan shi yasa ma abubuwa suka caɓe min saboda bana addu'a? Ta yiwu hakan, domin ita addu'a ita ce makamin komai, ita ce kuma maganin damuwa. Kuma ki riƙa sadaka, kin ji ko? Insha Allahu, ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Sai kuma abu na biyu, ya furta gami da tashi ya koma kusa da ita ya zauna. Da ido kawai ta bi shi har sai da ya zauna, sannan ta ɗauke idanunta. Ki cire tsoro a duk lamuranki, muddin wannan tsoron na ranki, to fa ba za ki taɓa cimma nasara ba. Lokaci yayi da za ki yaƙi da abubuwan da suka tunkaro ki. Kuma wannan ne lokacin da za ki ƙwato wa kanki ‘yanci daga gurin Zayan, domin idan kika bari ya lalata rayuwarki, to abin da kike gudu ne zai faru. Kallon shi ta ya ɗan tsorace. Ina nufin daga zarar ya gama lalata ki, to zai kai ki gidanku ya watsar da ke. Kuma sakin da kike gudu shi zai miki. Amma a yanzu idan kika ƙwato wa kanki ‘yanci, ko da ya sake ki, kina da damar ƙara auren wani duk da kina da HIV. Ba za ki rasa wanda zai aure ki ba ko a gurin karɓar magani. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanun ta kalle shi ta ce, kai ma ka yarda cewar ina da HIV? Ba wannan maganar nake so mu yi ba. Dan Allah ki daina kuka. Ban son ganin hawayenki. Ina so ne mu samu solution na matsalar ki. A hankali ta buɗe baki ta ce, a da na yi tunanin komawa rayuwar da na bari, amma da na tuna cewa idan na faɗi na mutu babu wanda zai min addu'a, sai na haƙura. Kada in sake jin kin faɗi haka. Ko da akwai wanda zai miki addu'a, bai kamata ki koma wa saɓon Allah ba duk rintsi. Fawaz, ni mace ce, ina da rauni. Shekaruna da tunanina sun ɗauki abin da ba kowace mace bace za ta iya ɗauka a stage ɗina. Ina barin Zayan ya ci mutuncina ne domin ina so na haihu. Ko da na mutu, ya zamana ina da wanda zai riƙa min addu'a a ko da yaushe. Hannayenta ta fito da su daga hijab ta nuna masa. Kalli hannayena da ƙafafuwana duk sun kumbura. To ciwon zuciya ne, ina da ciwon zuciya. Kuma dawowata daga ƙasar nan na samu. Shi yasa a wancan lokacin na so na yi zamana a can. Kai kai min sha'awar auren ɗan Najeriya. Ashe ƙaddara ce za ta dawo da ni. Duk ƙoƙarin da na yi a baya na ganin na saka wa kaina farin ciki ko ta wani hali, bana yarda raina ya ɓaci. Shi yasa da an yi min abu nake ƙoƙarin manta shi. Amma a wannan karon na kasa. Ciwon zuciya da nake gudu dole sai da na samu. Fashewa ta yi da kuka, shi kuma duk ya bi ya ruɗe. Dan Allah Amatul Ahad, ki yi haƙuri. Ni maslaha nake son samu. Ban yi maganganun nan don su sosa miki rai ba. Hawaye sharkaf a idanunta ta kalle shi ta ce, ba ni da wani zaɓi da ya wuce in zauna a gidan Zayan in kuma mutu a can. Domin ko da na zauna a gidanmu ba za a yi min auren ba. Ko a ce na samu miji mai irin cutar tawa kamar yadda ka faɗa. Shiru ya yana kallon ta. Ta ci gaba da goge hawaye yayin da wasu ke zubowa. Duk yadda kake tunanin rayuwata, to ta wuce haka, Fawaz. A gidan Zayan ina samun cima mai kyau, amma muddin Zayan ya sake ni na koma gidanmu, to abinci sai ya gagare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fawaz ya furta tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Amma na samo wata mafita. Akwai wata private university. Mutum zai iya fara karatu in dai result ɗinsa ya yi kyau, sai daga baya ya kawo masa JAMB. To idan har Zayan ya amince, sai in fara, in ya so daga baya sai in yi JAMB ɗin. A ina makarantar take? A Bauchi ne. Bauchi fa? Ta ya za ki tafi Bauchi tun daga nan Kano? Bacin babu wanda kika sani a can. Ka manta har ƙasan ma na tafi inda babu yarena, ba al'aduna, bare nan Bauchi da take cikin Najeriya? Shiru yayi sannan ya ce, to shikenan, ki tambaye shi, idan ya amince ki faɗa min sai na nema miki. Wa ka sani a Bauchi? Kada ka wahalar da kanka, zan ci gaba da bincike ta intanet. Amatul Ahad, kin manta da alƙawarin da na ɗauka tun a New York cewa zan zame miki uwa? Don Allah ki bar ni na cika wannan alƙawarin. Hawaye cike da idanunta ta ce, na gode. Idan ba za ki damu ba, don Allah ki bani labarin ki bayan hutun da kika taho. Hawayen take ɓoyewa suka zubo. Ina tsoron na faɗa maka kai ma ka zo ka guje ni. Bana jin akwai abin da zai saka na guje ki, Amatul Ahad. Ke dai faɗa min don Allah. To, ta faɗa yayin da wasu hawayen ke ƙara ambaliya a fuskarta. Bayan sati 2 da dawowarta daga New York, rayuwar Amatul Ahad tuni ta fara canzawa, ta fara shan wahala da azaba kamar yadda ta saba tun tana yarinya. Tana kwance a kan gado tana game a wayarta, Turo ƙofa akai, kai tsaye aka shigo ɗakin. Ɗagowa ta yi ta kalli Amatul Rahman. "Idan kin gama kwanciyan ki zo," in ji Mommy. Tun kafin Amatul Rahman ta fita, Amatul Ahad ta taso. Kusan tare suka isa falo. A ƙasa ta durƙusa gaban Mommy, yayin da ita kuma Amatul Rahman ta zauna a kujera, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da cewa, "Wai har da yin tsaki dan na ce kina kiranta." Jin haka ya saka Amatul Ahad saurin ɗagowa ta kalle ta cike da mamaki. Kafin ma ta yi magana, Mommy ta jawo ta tare da ɗuma mata dundu a baya. "Ni zan saka kira ki ki tsaki?" "Mommy, wallahi ban yi ba," ta faɗa tare da fashewa da kuka. "Ƙarya ke, munafuka. Na san za ki iya, domin uwarki ma haka take, sai ta yi abu ta ce ba ta yi ba." Hawaye kawai take zubarwa, ta kasa ƙara magana don gudun kar ta yi wani laifin. "Ki tashi ki shiga ɗakina, ga kaya can an kawo na wanki, ki tabbatar kin goge min, sannan ki jera a closet. Saura ki shirme, ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan." A sanyaye ta miƙe ta nufi ɗakin Mommy, kayan da ta tarar masu yawan gaske ne. Ta tsaya tana jinjinawa. Ta akwai mai wanki, akwai mai guga a gidan, amma dan ta wahalar da ita ne ta saka ta. Ta fi awa 6 tana wannan gugar. Ba azahar ba la'asar, ga magariba ta kunno kai. Yunwa gaba ɗaya ta ishe ta, ga gajiya, miƙewa ta yi da ƙyar take tafiya, har ƙafafunta sun sage saboda zama. A dining ta yi brunching, amma da mamakin ta ta ga wayan, ta tabbatar ko ba su bar mata na rana ba, akwai na dare. Da ɗan saurinta ta nufi kicin, Yabi da Bilki ta taras suna wanke-wanke. "Ya na ga ba ku kai abinci dining ba, ko dai ba ku gama ba?" "Mun gama, Hajiya ta ce a kai komai side ɗin Salim." "Salim kuma?" "Eh, haka ta ce, kuma can muka kai." "Ok," ta farta a sanyaye sannan ta fita. Kai tsaye side ɗin Salim ta nufa, tana tura ƙofar falon ta gansu gaba ɗaya a zaune. Da ita duk ta bi su. Mommy cikin ɓacin rai ta ce, "Ke kuma lafiya kika biyo mu nan?" "Eh, daman na gama guga kuma yunwa nake ji. To na je kicin kuma babu komai, aka ce min an kawo abincin nan." Amatul Ahad ta faɗa cikin jin kasalan magana. "To ai yau baki da abinci a gidan nan. Tsakin da kika min ya ciyar da ke. Kuma bari ki ji, uban naki da ke taƙama da shi sai yayi wata 2 cir baya ƙasar nan. Zan ga gidan uban da zaki ci abinci. ATM ɗinki gashi a hannuna." Ta nuna mata, sannan ta ci gaba da faɗin, "A yau ɗin nan zan saka Salim ya ciro min duka kuɗin da ke account ɗinki. Sannan aikin gidan nan gaba ɗaya ke za ki ci gaba da yi. Zan sallami duk 'yan aiki su je su gida hutun wata 2." Tsaye ta ta kasa cewa komai ma, ga jikinta har ya fara kyarma saboda yunwa. "Faɗa min pin ɗin ATM ɗinki." 2021, ta furta a sanyaye sannan ta juya. "Dawo nan, munafukar banza." Juyawa ta yi ta tsaya tana kallon Mommy. "Ki tattaro min gaba ɗaya sarƙoƙinki da 'yan kunnayenki da uban naki ya saya maki." Juya ta ta fita. Mommy ta ce, "Tashi ki bi ta Amatu Rahman, tana shiga ke ma ki shiga ɗakin nata. Ta fiddo su a gabanki." "To Mommy," ta faɗa tare da miƙewa ta bayan Amatul Ahad. Tana kuka haka ta haɗo ƙaramar jakar ta miƙa mata, sannan ta juya ta fita. Sai ta fara duba ko ina, babu kuɗi. ‘Yan canji take ajiyewa a drawer bata gani ba. Buɗe fridge ta tarar da shi empty. Da sauri ta fita ta nufi fridge ɗin falo. Da mamakin ta duk fridge ɗin na gidan an yi locking ɗinsu. Komawa ta yi kan gado ta kwanta ta yi lamo, yunwa na cin cikinta. Kiran Fawaz da ya shigo wayarta, da sauri ta ɗaga tare da fashewa da kuka. Daga ɓangaren shi kuwa hankali a tashe ya hau rarrashinta yana mata nasiha har ranta ya yi sanyi. Sannan ya tambayi dalilin kukan. "Na gaji da gidanmu, har na ƙagu Daddy ya dawo daga tafiya da ya na dawo New York. Gaskiya ba zan ƙara zuwa gida hutu ba." "Ki yi haƙuri Habibti, duk mai haƙuri yana tare da riba, kin ji?" "Bloody, dan Allah ka aure ni, kai kaɗai nake so, kai ne wanda na yarda da shi. Har nake ganin zai kawo sauyi a rayuwata, amma sam baka so na." "Habibti na, ina son ki mana, ke fa ƙanwa ce a gare ni, kamar wadda muka fito ciki ɗaya haka nake kallon ki." "Oh, ba za dai ka furta kana so na da aure ba ko? Ka fi so sai na mutu a gidan nan?" "A'a, babu abin da zai same ki da yardar Allah." Haka suka ci gaba da hirarsu har sai da ta yi bacci, yana ta magana ya ji shiru kawai ya katse. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.